Limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Masjidit Taqwa da ke Kureken Sani, Malam Muhammad Sabi'u Yahaya, ya gabatar da huɗuba mai cike da nasiha, inda ya kira ga al'umma da su gyara dangantakarsu da Allah tare da fifita neman lahira akan shagaltuwa da jin daɗin duniya. A yayin huɗubar tasa, wakilinmu Gaddafi Isyaku Muhammad ya rawaito cewa Malam Muhammad Sabi'u Yahaya ya gargaɗi jama'a da su daina gafala da sakaci wajen neman duniya. Yana mai jaddada cewa akwai ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar da mutum ba, domin mutane da dama sun fi zaɓar duniya a kan lahira.
Allah madaukakin sarki ya ce, bal tu'siruna al-hayatid dunya, lalle bari dai al'umma sun fi zaɓar rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, ita kuma rayuwar lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce take tabbata. Inna haza lafi suhufil ula, lalle wannan yana cikin littafin farko, Suhufi Ibrahim wa Musa, shine to littafin Annabi Musa da Annabi Ibrahim, Suratul A'la, aya ta 17 zuwa ta 19. Allah madaukakin sarki ya sake cewa inna ma masalul hayatid duniya, lalle ku sani misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kaman wato ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fakhtalada bihi nabatul ard, wanda ya zo ya cuɗanya da tsirrai da suke wato ko ƙwayoyi da suke bayan ƙasa, mimma ya'kulun nasu, irin abin da mutane za su iya ci, wal an'am ko dabbobi, hatta iza akhadhat al ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta ɗauki wato ainihin amfanin gona, wa zayyanat, ta wato gona ta ƙawatu ta yi kyau, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, a lokacin da to ma'abutanta masu amfanin gonar suke sun cewa suna da iko a kanta. Ya alaikum.
Limamin Jami'ul Masjidit Taqwa ya bayyana cewa a rayuwa an koyar da musulmi ya rinƙa kallon waɗanda ke ƙasa da shi a rayuwa, domin hakan na ƙara wa mutum tsoron Allah da kuma godiya gare shi. Ya ƙara da cewa babban kuskuren da ɗan adam ke yi shi ne saka son duniya a zuciyarsa ba tare da tsoron Allah ba.
Ina jin tsoron yadda za a shimfiɗa muku duniya ku same ta, kama busiɗat alaman kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗawa waɗanda suka gabace ku aka saka musu duniya, fatanafasuha, suka rinƙa yin gasa a kanta, kama tanafasuha, ku je ku rinƙa yin gasa a kanta kamar yadda su ma suka yi gasa a kanta, fata halakakum, ta je ta halakar da ku, kama a halakathum, kamar yadda ta halakar da su. Muttafaqun alaihi, Allah ya kare. Qala ibni wato Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama ya ce, wa man yazuqid duniya, wa ya ɗanɗani duniya ya santa, fa inni ta'imtuha, to ni in ba wanda ya ɗanɗane ta ban ba kula ba, ni na ɗanɗane ta, wasiqa ilaina azbuha wa azabuha, da daɗinta da wahalarta duk na sani. Wa ma hiya illa jifatun mustahilatun, ai na gano ba komai bace illa mushe ce wato ainihin abar kyamata, alaiha kilabun, tare da ita ga kannuka wato hammuhun najti zabaha, kowa so yake yaga. Fa in tajtani ba, in ka nisance ta, kunta silman li ahliha, za ka zamna lafiya ga masu ita. Wa in tajtazibha, in ku kace za ka yaga, na za'atka kilabuha, kannukanta za su yi wa kanka. Faduba li abdin awdanat qara baitaha, lalle maraba ga aljanna ta yi maraba ga wanda ya janye ya shiga ƙololuwar gurin ɓuya, ya zama ya janye hankalinsa daga duniya, kawai lahira zai nema.
Ya kammala huɗubar da jan hankali ga al'umma da su guji ruɗin duniya tare da yin addu'ar roƙon Allah ya ba bayinsa ikon dagewa kan bautarsa da nisantar duk abin da ya haramta. Huɗubar ta samu karɓuwa sosai daga wajen masu ibada, inda jama'a suka bayyana jin daɗinsu da irin saƙon nasihar da aka isar. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast don samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.